Kwana 21 kashi na 7, ci gaban labarin namu. Ga Anti Sadiya fa bayan mu, ta faɗa a hankali, "Please ka cika ni." Murmushi ya yi tare da kai bakinsa saitin kunnenta kamar zai raɗa mata magana. Sai kawai ta ji ya zura harshensa a kunnenta. A zabure ta ƙwace jikinta tana waiwayen bayanta. Daidai kuma anti na shigowa kuma duk ta ga komai. Amma sam bata nuna ta gani ba. Sam bata nuna ta gani ba. Hasali ma da fara'a ta tarbi Junaid ɗin. Shi ma haka suna ta fira. Sakato Yasmin ta yi tana kallon ikon Allah. Dama sun san juna? Ɗan ƙaramin akwatin ta Ashiru ya ajiye sannan ya fice. "Hajiya, ina da wani uzuri, an jima za mu yi magana. Me kike so na miki oda?" Junaid ya faɗa yana kallon anti. Da mamaki anti ta juyo tana kallon Yasmin, wacce ta yi sakato duk baƙin ciki ya cika ta. Duk baƙin ciki ya cika ta. Kallon Junaid anti ta yi tare da cewa, "Ba komai Junaid, ka je kawai, ba na son komai." "Ok, sai na dawo," ya faɗa tare da ficewa. "Anti, kin san wannan mutumin ne?" Yasmin ta faɗa tana kallon Anti Sadiya. "Ke Yasmin, kwanan ki nawa a garin nan?" "Sati ɗaya." "Kina nufin baki taɓa dafa ma mijinki abinci ba?" Anti Sadiya ta faɗa. "Ni anti ba mijina ba ne, kuma ni sai ya rabu da ni." Baki da hankali ashe? Bari to na tashi na yi tafiya ta, tunda ban isa da ke ba," Anti Sadiya ta faɗa. "Don Allah anti ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Nasiha sosai Anti Sadiya ta yi wa Yasmin kan sanin darajar aure, kafin nan ta bata tsarabar kayan mata da kayan bacci da abubuwanmu na mata, saboda jakar da ta zo da ita duk kayan Yasmin ne, domin ita gobe za ta koma. "To ni anti me zan yi da waɗannan?" Yasmin ta faɗa. "Idan har kina so na kuma na isa da ke, ki amfani da su kuma ki riƙa yi wa mijinki girki kullum." "Insha Allah anti," Yasmin ta faɗa. Nan anti ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai. Tare da anti suka shiga kicin suna ta fira. Ƙarfe 9 ya shigo gidan, ita kaɗai ya sama a falo domin anti ta haye sama don yin bacci. Sanye take da kayan bacci, riga iyakacinta cinyoyinta sky blue. Sai ta yi bakin kanta da sky blue ɗin ribbon. Sai takalminta black color. Runtse idanuwansa ya yi, "Wannan yarinyar ba za ki bar ni na zauna lafiya ba." Kawar da kansa ya yi har zai wuce ya ji ta ce, "Ga abincinka can kan dining, anti ta ce na riƙa maka girki." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta ɗauki tarkacenta ta haye sama. Wayarsa ya ciro yana ta ɗaukan ta hoto har ta shige bedroom ɗinta bata sani ba. Murmushi ya saki lokacin da yake duba hotuna. Daurewa ya yi ya juya ya yi hanyar dining ɗin. Mamas ya buɗa yana murmushi. Zama ya zuba abinci ya ci sannan ya wuce ɗakinsa. Sai da ya gama salloli da kuma tunanuka ya haye kan gado ya jawo wayarsa yana ta kallon hotunanta yana murmushi yayin da yanayinsa ke ta canzawa a hankali. Washe gari sai ƙarfe 5 anti ta wuce Kano a airport wanda Ashiru da Yasmin suka kai ta, yayin da shi kuma Junaid yana can cikin kogo da wannan mutumin wanda baya buɗe fuskarsa suna magana. Tunda anti ta tafi kullum sai ta masa abinci na safe da na rana, amma ba ta bari su haɗu sam. Yau sati ɗaya ya cika, sanye take da riga a baya ta yi rolling ɗin kanta da ɗan kwalin abayar, duk ta gaji da zaman garin nan. Yau satinta 2 saura sati ɗaya ta bar garin nan. Mota ta shiga, Ashiru ya ja ta suka fice gidan. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci saboda ta fuskanci rainin wayon boss ɗin na su Okibe ke mata. Haka ta fito ta shiga mota, Ashiru ya ja ta. Sun gota ta wata asibiti ta ga kamar Junaid tare da wata mata mai ciki. Sanye matar take da hijabi har ƙasa. Matar fara ce sosai kyakkyawar gaske. Wani kalar kishi ya turnuƙe ta. "Ashiru, maza maza juya kan mota," ta faɗa. "To Hajiya," Ashiru ya faɗa yana juya kan motarsa. Motar Junaid na tashi Bin bayan motar can ta Junaid. To Hajiya, Ashiru ya faɗa. Bin bayan motar Ashiru ya yi. Wani katafaren gida Junaid ya shiga da motar, wanda gaba ɗaya gidan manya-manyan Samudawan security ke gadin gidan masu kama da zakuna. Tsoron Allah da mamaki ya kama Yasmin, gaba ɗaya notin kanta ya kwance. Ashiru, na'am Hajiya, Junaid ne ko? Ashiru da shi ma ya shiga shock na ganin gidan nan ya ɗaga kai, Hajiya shi ne. Ƙara kallon gidan ta yi, ganin tsarin gidan ma abin kallo ne, ga kuma hoton kyakkyawar matar a idonta tana gani. Kishi da wani kalar baƙin ciki ya tokare mata ƙirji. Koma baya mu tafi gida, ta faɗa a matuƙar ɓacin rai. Da gudu ta fito motar ta yi cikin gidan bayan ya yi parking. 10:20 suka game mata. Na tsane sa wallahi, ta faɗa tana gunjin kuka. Gida Ashiru ya kawo mata system da wayarta da John ke ta kiranta bata sani ba. Kuka kawai take, komai ya caɓe mata a rai. Miƙewa ta yi tare da hayewa sama. Yau bai shigo gidan ba ko sai ƙarfe 10n dare. Abin ya ƙara ƙurar da Yasmin. Tana jin shigowarsa da gudu ta sauko. Tana kuka da mamakin yake kallonta. Duk ta yamutse lokaci ɗaya. Kuka tun ɗazun take, ta ƙi magana da kowa. Anti ta kira ta ya fi sau 10 bata ɗauka ba. Mayaudari, macuci, mazinaci, kwaɗayayye, mai son abin duniya shine kuma wata kake yaudara saboda kawai kuɗi ko? Har abin ya kai ka wannan gidan bayan yaudaran kawuna da kai ka masa asiri ya aura maka ni, ta faɗa tana kuka. Bai san inda maganganunta suka dosa ba sam. Takuwa yayi zai riƙo ta, ta ja baya. Na tsane ka, shi yasa na kasa yarda da kai. Ashe Allah ya so ni yau na ganka tare da wata, har bayan ka na sa Ashiru ya bi. Na ga ka shiga wani gida, wallahi na tsane ka. Tana gama faɗin haka ta ruga a guje. A guje ta yi sama tana kuka. Murmushi ya yi cike da jin daɗi. Wow, kenan ta fara kishi na? Ya faɗa yana a tsaye yana kallon ta har ta haye sama. To masu saurare, ni zan dakata littafin mu a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da like. Taku dai ce har kullum, 'yar amana Novels. Na gode.